Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Ni ko Ita, wanda ZMD ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, duk da dai ana cewa ba na faɗin sunana, wanda suka san sunana ai sun riga sun sani tunda ba yau aka fara ba. To ku kasance tare da ni domin ji me wannan littafi na Ni ko Ita ya ƙunsa insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Duk ilahirin jikinta rawa ya shiga yi, tana mai rintsa idanuwanta. Cikin zuciyarta addu'a take Allah ya sa ta farka daga wannan mummunan mafarkin da take yi. Kuma zuciyarta tuni ta shiga shaida mata ba mafarki ba ne, gaske ne abin da kika gani. Wani hawaye ne mai zafi ya sauka akan kuncinta, ta buɗe idanuwanta a hankali ta fara bin bango don barin ɗakin. Da bin bango ta fito har ta ƙarasa ɓangarenta, ta shige cikin ɗakinta. Zuciyarta wata irin tafasa take, tana jin wani abu mai nauyi ya tsaya mata a ƙirji. Inna lillahi ta shiga ambata tana mai zub da hawaye. Wata irin masifa ce wannan, ko a labarai ba ta taɓa karo da wannan mummunan labari ba. Uwa da ɗanta suna kwance tamkar miji da mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wacce irin uwa ce haka, wani irin ɗa ne haka? Kuka ne ya ƙwace mata mai tsuma zuciya, ta shiga rera shi. Ko a mafarki aka haska mata abin da ta gani, tabbas in ta tashi sai ta yi tana addu'ar neman tsari. Amma sai gashi da gaske ta gani, ba labari aka bata ba, ba kuma zargi ba. Take wani zazzaɓi mai mungun zafi ya ziyarci jikin Fatima. Dafe kanta ta yi wanda ke barazanar rabewa biyu saboda bugawa. Kalmar inna lillahi ta ci gaba da nanatawa a bakinta. A can ɓangaren Hajiya Jamila, da ita da Habib suna wata duniya daban, sai sambatu suke da surutai na jin daɗi. Bayan wasu mintuna kowanne ya gamsu sannan suka rabu da juna. Hajiya Jamila ta dubi Habib tana daga kwance tsirara ta ce, "Maiwa, ni fa ban gaji da kai ba, kawai dai zan barka ka fita ne don na san an jima kaɗan matarka za ta iya zuwa gaishe ni." Habib da ke ɗaura toilet a ƙugunsa zai shiga toilet don gyara jikinsa ya ce, "Ni ma kin san ba na gajiya da ke momi na, don kina da wata ni'ima wacce ba kowace mace ke da ita ba. Inda za mu kwana mu yini to tabbas ba zan gaji da ke ba, don ke ɗin ta musamman ce." Murmushin jin daɗi Hajiya Jamila ta yi sannan ta ce, "Daga yau kar na sake jin ka ce min momi, matuƙar inda ba mutane a wajen ba." Murmushi Habibu ya yi sannan ya ce, "Sorry my love, na daina." Daga haka ya faɗa toilet ya sakarwa kansa ruwa. Hajiya Jamila ta lumshe idanuwanta tana jin tamkar kar ta bar Habib ya fita. Bayan ya kammala shiryawa ya ce mata zai fita. Kallonsa ta yi sannan ta kashe masa idanu tana faɗin, "Allah ya kiyaye hanya baby, banda kallon mata banda kuma yawan murmushi. Don ka san komai naka mai tsada ne." Murmushi ya sannan ya ce, "Ina da ke mai zan gani a tare da wata macen? Ko Fatima da take matata kawai don ba yadda zan yi ne, amma da tuni ta yi gaba." Da sauri Hajiya Jamila ta kalle sa sannan ta ce, "Kar ka kuma cewa Fatima za ta yi gaba, don ka san ita ɗin garkuwa ce tsakanin ni da kai." Ɗan risinawa ya sannan ya ce, "An gama Hajjaju ta." Murmushi ta sannan ta ce, "In za ka dawo ka taho min da gasasshiyar kaza, don yau akwai aikin dare in mun samu lokaci." Ya murmushi yana faɗin, "Kar ki damu baby na, sai na dawo." Ko da Habib ya zo fitowa daga ɓangaren Hajiya Jamila sai ya fara leƙowa don kwata-kwata baya so ya yi karo da Fatima, tunda ya daɗe da yi mata sallama. Sai dai ko ta gansa ai ba za ta kawo komai ba tunda ta san gun mahaifiyarsa ya je, kuma dama ai yana zuwa gaida ta. Har ya fice daga cikin gidan bai yi karo da kowa ba. Yana fita ya hau lifan ɗinsa ya ba shi wuta. Don ya makara sosai, gashi yau za su yi wani aiki tun ƙarfe 8 aka ce kowa ya zo. Amma shi gashi har ƙarfe 10:30 ta yi bai je ba. Sai dai ya nemi wata ƙaryar ya yi don kare kansa. Fatima sosai ta ji nauyin da yake ƙirjinta ya ɗan ragu, ci gaba ta yi da karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil a zuciyarta har barci ya gaba da ita. Bata farka ba sai wajen ƙarfe 2. Tana tashi ta ji komai ya ɗan ragu a ranta.
Toilet ta faɗa ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar ta zauna tana jan carbi tare da nema wa Hajiya Jamila shiriya ita da Habib. Tana zaune tana lazumi har aka yi sallar la'asar, ta tashi ta gabatar da ita sannan ta zauna ta ci gaba da lazumin. Ji ta an shigo falonta ana ƙwala mata kira. Ko bata ga mai kiran ba ta san Hajiya Jamila ce, wacce a yanzu ko kaɗan ba ta son ganin ta. Bata amsa mata ba don ba ta jin za ta iya amsa mata bare magana ta haɗa su. Don sai yanzu ta fara gane ashe duk wannan tsanar da take nuna mata wani lokacin kishi take da ita. Don ta sha gaya wa Habib cewa mai yasa Hajiyarsa ba ta son ta, ko wajenta ta je sai ta ga tana wani share ta. Ko hira suke yi su ukun sai ta ƙi amsa mata, kuma ta ga lokacin da suka yi aure ba ta yi mata hakan. Sai Habib ya shiga cewa ta yi haƙuri, wani lokacin mominsa haka take. Amma ba son ta ne ba ta yi ba, kar ta sa abin a ranta. Ashe ashe kishi take yi da ita tunda suna tarayya da abu ɗaya. Shigowar Hajiya Jamila cikin ɗakin tana faɗin, "Fatima, wani irin abu ne haka, ina magana kina ji na kin yi shiru?" Fatima har wannan lokacin tana zaune akan sallaya ba kuma ta ce kanzil ba. Hajiya Jamila ta fusata sannan ta ce, "Sai ki min gyaran murya na san sallah kike ba ki yi shiru ba. Kuma ina son in ji dalilin da ya hana ki ki yi girki, kin bar mutane da yunwa." Sai wannan lokacin Fatima ta ɗago tana faɗin, "Ban ga damar yin girkin ba yau." Wani kallo Hajiya Jamila ta bi Fatima da shi tana maimaita kalmar da Fatiman ta faɗa. Mai hakan yake nufi? Ko dai Fatima ta gane abin da suke yi da Habib? Tunda take da Fatima duk irin abin da take mata bata taɓa mata rashin kunya ba. Sai dai ta ba ta haƙuri tamkar ta yi mata sujjada. Amma ga shi yau tana kallon ƙwayar idonta a matsayinta na mahaifiyar mijinta tana gaya mata magana. Tabbas akwai wani abin da Fatimar ta sani game da alaƙar su da Habib. Wata zuciyar ta ce da Hajiya Jamila, ta ya ta sani, ita da ba ganin ku tai ba, kawai dai ina jin akwai abin da Habib ɗin ya yi mata kafin ya bar gidan. Da wannan tunanin na zuciyarta ta yadda ta sa kai ta fice daga cikin ɗakin Fatima. Tana fita Fatima ta ja wani tsaki tare da furta, "Daga rana mai irin ta yau na daina ganin mutuncin ki wallahi." Tunani ta shiga yi akan wa za ta tunkara da wannan magana haka. Ta ya ma mutane za su yarda da ita, za a ɗauka ta zare ne. Sannan ba ta da wata shaida da za ta nuna akan ta gansu a tare suna aikata fasikanci. Kuma fitar da maganar tamkar ta daɓa wa kanta wuƙa ne a idon maƙiyansu ita da Habib ɗin. Duba da irin yadda suka sha gwagwarmaya kafin gidansu su yadda ta auri Habib ɗin. Hawayen da ke zubowa kan kuncinta ta goge sannan ta ci gaba da tunani. Me ta rage Habib da shi da har zai dinga tarayya da mahaifiyarsa? Wa iyazu billah. Abin da ta shiga maimaitawa kenan. Duk irin matan da suke a duniya da kuma yawan karuwai ba zai neme su ba sai uwarsa. Kuma a yadda yake nuna min ai shi baya ɗaya daga cikin maza masu jaraba. Ko da nunawa ta tana son su yi ko da wasa ne sai ya dinga kakkaucewa. Don haka a wani zubin take share su saboda kar ya ga kamar bata da kamun kai. Ashe ya san abin da yake aikatawa shi da mamansa, shi yasa bai damu da ita ba. Tabbas tana ƙaunar Habib, amma a yanzu ji take ko ganinsa ba ta so ta yi. Ƙarfe 6 daidai Habib ya fito daga ofis yana duba wayarsa. Miss call ɗin momin sai ya gani har guda biyar. Murmushi ya yi don ya san tuna masa za ta yi akan ya taho mata da gasasshiyar kaza. Bai kira ta ba, ya sa wayar a cikin aljihu ya hau lifan ɗinsa. Ya nufi wajen sai da gasassun kaji. Guda uku ya siya aka saka masa a leda ya kamo hanyar tahowa gida. Fatima tuni ta gama yankewa a ranta ba za ta nuna wa Habib komai ba. Za ta danna abin a ranta har lokacin da za ta kuma kama su dumu-dumu. Sannan ya kasance tana da hujja. Da wannan tunanin ta ƙarfafa jikinta tare da tashi ta yi wanka ta gyara jikinta tamkar babu abin da ke damunta. Sai dai ta ƙudurta a ranta ba za ta yi girki ba yau, kowa ya faɗa wa cikinsa. Ko kuma kowa ya dafa wa kansa ya ci, dama ita abinci bai dame ta ba. Ana kiran sallar magariba ta ji shigowar Habib cikin gidan. Ɓangaren Momi ya nufa da leda a hannunsa. Tun da ya shigo gidan akan idanun Fatima har ya shige ɓangaren Momin tana kallonsa. Komawa ta yi cikin falo ta zauna tana tunanin yadda za ta iya danna zuciyarta a haka. Habib na shiga falo Hajiya Jamila ya ji wani ƙamshi mai ratsa zuciya na tashi. Limshe ido ya cikin zuciyarsa yana faɗin, "Hajjaji ikon Allah, in dai ƙamshi ne to kin gama yin zarra."
Sallama ya cike da sakin fuska yana murmushi. Ganin ta ya zaune ta sha kwalliya cikin wani lace mai tsadar gaske. Tana ganin sa ta miƙe ta tare sa tare da faɗawa jikinsa tana faɗin, "Oyoyo, my one and only." Shi ma wani kiss ya sakar mata a kunci don neman rikita shi take da ƙamshinta. A hankali ya saki wata ajiyar zuciya yana faɗin, "Sannu da gida Hajiya ta, da fatan na same ku lafiya." Sakin ta sai sannan ta samu guri ta zauna. Tana dubansa ta ce, "Lafiya na yini, sai dai yau matarka ta yi min horon yunwa." Da sauri ya dube ta yana faɗin, "Kamar yaya kenan?" Hajiya Jamila cike da kissa ta ce, "Yau Fatima ba ta yi mana girki ba. Kuma da na je na ji ko lafiya take ba ta yi girkin ba, ta shiga min rashin kunya. Take na fara tunanin ko dai Fatima ta gane irin rayuwar da muke shine ta fara min hakan. Sai kuma na yi tunanin ko dai kun samu saɓani kai da ita shi yasa take ƙunci. Na kira wayarka in shaida maka baka ɗaga ba. Na san aiki kake lokacin." Tuni jikin Habib ya hau mazari yana duban Hajiya Jamila sannan ya ce, "Kina nufin ki ce Fatima ta gane ni da ke muna tarayya?" Hajiya Jamila ta ce, "Ba zan tabbatar ba tunda bata nunan hakan ba. Ni ce dai na yi wannan tunanin, amma kun samu matsala ne kai da ita da safe?" Gyaɗa kai Habib ya alamar ba samu matsala ba. Hajiya Jamila ta nisa ta ce, "To tabbas akwai abin da ke damunta, don gaskiya bata taɓa min abin da ta yi min yau ba." Ledar hannunsa ya ajiye yana faɗin, "Bari na je na ganta sai na dawo." Hanyar fita yi daga falo cike da sauri. Hajiya Jamila ta dakatar da shi. Jiyowa yana duban ta, tuni ta canza fuska ta ce, "Haba Habib, ai ko zama ka yi mu ci kazar tare kafin ka tafi. Kuma ko kwalliyar da na yi maka kwata-kwata baka yaba ba, bare ka bani tukuicin da zaka jiyar da ni daɗi." Habib ya ce, "Hankalina ya tashi da jin abin da kika ce, shi yasa na damu na je na ga fuskar Fatima. Na ga da me za ta tare ni. Don tabbas na fara zargin Fatima ta gan mu ni da ke ɗazu da safe. Lokacin da nake kanki kike wannan ihun, na so na ji motsi tamkar an shigo. Amma ko da na juyo ban ga kowa ba, kuma na tabbatar da babu wanda zai shigo a wannan lokacin. Don lokacin da na shigo na san Fatima na bar ta ta koma bacci, shi yasa ban kawo ko ita ce ba. Amma yanzu da kika gaya min wannan abin da ta yi miki yasa na fara tunanin ko dai ita ce." Hajiya Jamila ta ce, "Je ka ka gano ta sai ka dawo, don ba zan ci komai ba sai ka dawo." Haka Habib ya juya ya fita da saurinsa tamkar zai kifa. Wani kishi da ya kama Hajiya Jamila domin yadda Habib ke rawar jiki akan wata ba ita ba. Tabbas ba don wani abu da take gudu ba, wallahi sai ta sa Habib ya rabu da Fatima. Habib na zuwa ɓangaren Fatima ya saita kansa. Falo ya shiga ɗauke da sallama a bakinsa. Ganin Fatima ya zaune tana duba wayarta. Yadda ta ɗago da kanta ta dube sa sai da gabansa ya faɗi. Amsa masa ta yi tare da ce masa sannu da zuwa. Cikin sanyin jiki ya ce, "Yauwa Mighty." Sunan da yake kiranta da shi kenan. Zama ya kusa da ita yana faɗin, "Mighty, lafiya ko na ganki haka?" Dauriya kawai Fatima take don ji take tamkar ta shaƙe Habib har sai ya daina numfashi. Amma haka ta danna ƙirjinta ta ce, "Zazzaɓi na wuni da shi da ciwon kai." Wata ajiyar zuciya Habib ya sake har Fatima sai da ta kalle sa. A hankali ya raɗa mata a kunne, "Ko dai na yi ajiya ne a cikin nan naki?" Ya faɗi maganar yana mai kai hannunsa cikin Fatima. Tamkar ya sa mata cuta haka ta buge hannun, tana mai janye jikinta daga nasa. Kwata-kwata Habib bai kawo komai ba tunda har ta shaida masa ba ta jin daɗi. Ya san cewa ba ta gansa ba. Miƙewa yana murmushi tare da cewa, "Bari na yi wanka na zo mu je wajen likita ya duba ki." Fatima cike da takaici ta ce, "Ba na buƙata, na sha magani. Don haka ba sai mun je ba." Habib ya dube ta sannan ya ce, "Da alamar wannan cikin da kika samu mai faɗa ne, to koma dai menene malama ki shirya mu je, don kin san ba na son gaddama." Yana faɗin haka ya nufi cikin ɗaki yana ƙoƙarin cire rigarsa. Da wata harara Fatima ta raka shi tare da cewa, "Fasiki kawai, wallahi kun yi asara, Allah ya kyauta muku. Wai a ce uwa da ɗa suna tarayya, wayyo duniya ina za ki kai mu. Dole mu ta ganin masifu kala-kala a cikin duniya, uba ya nemi ‘yarsa, uwa ta nemi ɗanta, matar aure ta yi zina da aurenta, haka mijin aure ya nemi mata a waje. Maza su nemi maza ‘yan uwansu, mata su nemi mata, wayyo duniya, Allah ka yafe mana, mun tuba." Kuka sosai Fatima ta shiga yi tana faɗin astagfirullah, gudun kar Habib ya ji kukanta. Ya sa ta yi saurin toshe bakinta tana komawa yin na zuciya. Habib na fitowa daga wanka ya shirya cikin ƙananan kaya ya fito falo.
Har yanzu Fatima bata tashi ba, yadda ya bar ta a haka ya same ta. Cikin faɗa ya shiga cewa, "Wai me yasa ba kya jin magana ne, Fatima? Kafin na shiga wanka na shaida miki akan ki shirya mu je gun dakta a duba ki a baki magani. Amma shine ko tashi baki yi ba." Fatima tamkar ta miƙe ta shaki wuyan Habib ta lulluƙa masa zagi take ji. Amma sai ta miƙe tana faɗin, "Ni na faɗa maka na sha magani kuma jikina yanzu ya yi sauƙi. Kawai dai ƙarfin jikin ne ba na ji, shi yasa ba sai mun je ba." Habib ya taɓa baki sannan ya ce, "Ai shi kenan, bari na je masallaci, daga nan me zan taho miki da shi?" Fatima ta ce, "Ba na jin zan iya cin komai." Habib ya kuma kallon ta a karo na biyu, sai dai ganin idanuwanta sun yi jajir ya sa ya ɗan tsorata. Ba tare da ya kuma yin magana ba ya fice daga cikin falon. Sai ƙamshi yake zabgawa. Yana fita ta bi shi da kallo, cikin ranta tana faɗin, "Wannan kwalliyar na san saboda tsinanniyar tasa yayi. Don ita fa daga yau ma ta daina ce mata momi, wallahi sunanta za ta kira Hajiya Jamila." Wata zuciyar ta ce mata, "Ki daure ki riƙe abin a ranki, ki daina nunawa. Ki bari ki kuma samun wata hujjar da za ki kama su dumu-dumu kafin ki canza musu. Don yanzu ma in kin nuna aikin banza ne, tunda ke kaɗai kika gani." Tambayar zuciyarta ta shiga yi akan ta ya za ta kauda abin daga ranta. Ko daga ta rufe idanu hoton Habib take gani yana kan momin nasa turmi da taɓarya abinsu. Wani tunani ta kuma shiga yi, akwai wani lokaci da Habib ya je Lagos, ba ta mantawa. Ta shiga ɓangaren Hajiya Jamila, wato momin Habib. Ta gaishe ta, ta ji ana wani irin nishi tamkar ana sex. Tana tura ƙofar da zummar shiga ta ji kamar momin na cewa, "Na kusa kawowa Habib, ka taimaka min ya zubo." Can kuma ta kuma jin wata ƙara, sai kuma ta ji shiru ya biyo baya. Tuni ta shiga dukan ƙofar da ƙarfi don zuciyarta ta shiga wasafa mata abubuwa a lokacin marasa daɗi. Sai dai ko da Hajiya Jamila ta zo ta buɗe mata ƙofar, sai ta ganta daga ita sai ɗaurin ƙirji. Gashi idanuwanta ya kaɗa ya yi jajir tamkar wacce ta sha wata ƙwaya. Tunda na shiga cikin falon ta nake raba idanu don ganin ko zan ga Habib. Ko da Hajiya Jamila ta ga haka sai ta shiga cewa, "Fatima, na gode miki da bugo ƙofar da kika yi, don wani mugun mafarki nake wanda ba shi da daɗin faɗi. Sai a lokacin na ja ajiyar zuciya tare da cewa, Momi, Allah ya kiyaye gaba. In za ki kwanta ki dinga kwanciya da alwalanki tare da addu'a." Nan ta ce min insha Allah za ta yi ƙoƙarin hakan. Bayan mun gaisa na fito na komo ɓangare na. Ashe dai ni ta maida sokuwa wacce ba ta da wayo. Lokacin video call suke da Habib yake sex da ita a waya. Tabbas ya zama dole na aro dauriya da riƙe abu a cikin rai don na samu na kama su dumu-dumu. Kamun da za su san na gan su kuma su ma sun gan ni. Da wannan tunanin Fatima ta ji ta samu ƙwarin gwiwa har ta shiga kicin don ta sama wa kanta abinci. A ɓangaren Habib, yana fitowa daga ɓangaren Fatima ya shiga ɓangaren Hajiyarsa. Samun ta ya har ta cire kayan jikinta, daga ita sai wata ƙaramar riga wacce da ita wanda babu. Rabin breast ɗinta a waje yake, duk sun yo sama, sun turo daga bireziya. Duk irin shekarun Hajiya Jamila har yanzu breast ɗinta bai zube ya lalace ba. Don akwai kwalliya da son gyara, shi ya sa koyaushe za ka ganta kamar ba ta tsufa. Habib na shigowa ya zuba mata idanuwansa yana kallon ta. Shi ma ita ɗin yake kallo tamkar tsohon maye. Kashe masa idanu tai tana faɗin, "Sai yanzu za ka dawo min, ni har na yi fushi ma." Ƙarashe maganar ta yi tana wani shagwaɓewa tamkar yarinyar shekara 3. Dariya Habib ya yi sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, wanka na tsaya ne kuma Fatima ba ta jin daɗi shi ya sa." Hajiya Jamila ta haɗa rai sannan ta dube sa ta ce, "Kai dai faɗi gaskiya, ko dai ka tsaya ka sauke mata gajiya?" Habib ya ce, "Haba Hajiya ta, ni fa yanzu rabon da na kusanci Fatima har na manta. To me zan kusance ta in yi alhalin komai da nake so kina yi min shi? Ita kuwa babu abin da ta iya wanda zai sa ma in ji ina marmarin in je gare ta." Wani daɗi ne ya rufe Hajiya Jamila don ta san tabbas ba kowace mace ba ce take da baiwar sarrafa ɗa namiji. Sannan ta san yanzu mafi akasarin yaran matan nan ba wani iya sarrafa miji suka yi a gado ba. Ba su da aiki sai ɗarkar maganin mata da kuma cushe-cushe. Wai don duk su yi ni'ima, akasarin wasu magungunan ma sai dai su busar da mace. Ni'imar ta ƙi zuwa baki ɗaya. Don haka ita a rayuwarta ta fi yarda da shan maganin sanyi da tsarki da ruwan zafi. Sannan sai shan kayan fruit. Uwa uba kuma ta iya sarrafa namiji sosai yadda zai yi kuka. Kallonsa ta yi sannan ta ce, To ka tambaye ta mai ya hana ta yi mana girki? Habib ya ce na tambaye ta shine ta ce tana zazzaɓi da ciwon kai shi ya sa. Taɓa baki Hajiya Jamila ta yi sannan ta ce Allah ya ba ta lafiya, tunda ka siyo min kaza kawai ita zan ci in sha lemu sun isa. Shi ma zama ya a nan suka shiga cin kaza suna wasan su tamkar wasu ma'aurata. Sallar da bai je ba kenan ya shashance wajen hajiyarsa. A haka wasan nasu ya canza kala, tuni suka saki layi suka fara aikata ta'asar tasu da suka saba. Fatima Indomie ta dafa tare da saka kifin gwangwani. Tana dahuwa ta juyo ta a plate ta dawo falo abinta. Dan dai tana jin yunwa take cin abincin amma ba don tana so ba. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Mun gode.